Abu na gaba, kamar yadda na faɗa, za mu rubuta gwamnati report bisa ka'idar aiki, kuma za mu samu gwamna yanzu gaba da gaba mu ba shi rahoton abin da ya faru, amma za mu mai da shi a rubuce mu kai wa gwamnati. To, ra'ayin gwamnati ne kuma ta ɗauki mataki na gaba, amma ni yanzu a kwamishina ba zan iya cewa ga abin da za a yi ba, tunda ba a ba da umarnin a haka ba, sai an ji rahoto. Amma dai an yi abin nan lafiya, an ƙare lafiya, ba wanda aka tozarta, ba wanda aka ci mutunci, kuma alhamdulillah kowa ya koma gida lafiya.
To, akramakallahu, Malam Jabbar a yayin da ake wannan mukabala ya ce mun lokacin da aka bayar ya yi kaɗan, kuma ba a bashi dukkanin abubuwa ko ka'idoji da yadda mukabala za ta kasance.
A'a, a'a, ai ka san ɗaukanni kenan, amma kaka taɓa ni. Shi ya nemi a bashi dama, ba malaman ba ne. Kaga ko wanda ya ce a zo a yi kokawa sai da ya shirya.
Amma ce lokacin
Saboda haka da aka zo kowa an bashi equal time, su minti 10, shi minti 10, su minti 5, shi minti 5. Kuma tambaya suke jehowa kwaɗe da ka ce kaza nuna gurin, kawai ya nuna mana an huta. Ai tambaya kwaɗe ce, ba ce aka a mai da karatu ba. Ka ce kaza, ina gurin? A gashi a littafi na kaza, shafi na kaza. Duk littattafan da ya zo da su ai bai nuna ko ƙwaya ɗaya ba. Saboda haka ba laifin mu ba ne. Ba za ka sa bal ba, ko bal da ake yi a duniya ai sai an ce minti 30 za a yi a juya bayan minti 30. Ko mulakama da ake yi, kutufo da ake, sai an ba da mintuna, ba a yin sa kai tsaye. Ba za a ce a baka dama tun daga dare tsaye, sai mu shekara muna yi.
To, akramakallahu, ya buƙaci cewa a ba da sake shirya wata mukabala.
Wannan za mu sanar da a cikin request ɗinsa, a rahoton da za mu bayar za mu ba gwamnati cewa ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Shikenan, gwamnati kuma ya rage nata. Amma mu an turo mu mu zo mu conduct ɗin muƙabala, mun yi, an yi lafiya, an ƙare lafiya, jama'a kuma sun ji, alhamdulillah.
To, na mataki za a na gaba?
Shi nake gaya maka, matakin gwamnati ce za ta faɗa, amma mu za mu ba ta rahoto tun daga yau, kuma gobe za mu rubuta shi a rubuce bisa ka'idar aiki, mu tura fayil, kuma gwamna za mu yi magana da shi gaba da gaba. Abin da ya ɗauki mataki, in shi ne zai yanke hukunci, in sai an je executive council, in mai ma za a yi dai, kuma su shi yake da dama saboda shi ya haɗa, ba mu ba.
To kenan wannan mukabala ta kawo ƙarshen takunkumi da ɗaurin talala da aka
A'a, wannan na gaya maka yana cikin bayan an kai rahoto ne, gwamna ne yake da damar ya fito. Shikenan, duk takunkumin da muka cire masa mun sa, a'a, a yi kaza, a'a.
Taro lafiya, an zo ƙarshen sa lafiya. Duk abin da ake jin tsoro, alhamdulillah, Allah ya kaɗe shi. Mai girma gwamna, kamar yadda muka faɗa tun daga farko, a matsayinsa na jagora an kai masa ƙorafi akan wannan matsala ta an ɓata manzo, an faɗi magana, an yi kaza. Ga matakin da aka ɗauka, shi wanda ake zargi, wanda ake tuhuma, ya nemi a yi masa adalci, kuma gwamnati ta karɓa. Alhamdulillah, mutane sun ta faɗin magana da yawa, gwamnati ba ta son ta yi, gwamnati tana ƙin yi, gwamnati ma ita kaza. Har daga waje an yi ta maganganu, waɗansu sun yi ta faɗin maganganu manya-manya, har an shigo da iyalinsa ciki, an shi ba abin da ba a yi ba. A taƙaice dai yanzu gwamnatin jihar Kano ta ɗauki gaban gabarar cewa a yi taro, an yi. Don haka muna jinjina, wannan nasara ta mai girma gwamnan jihar Kano ce, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam. Ya taimaka addini kuma ya taimaka wa malamai da kishirwar abin da ya dame su, don sun kusa yin bore, amma dai yau komai ya ƙare. Babu shakka za mu yi godiya ga jami'an tsaro na farin kaya, wato DSS kenan, da kuma masu uniform, su kuma 'yan sanda kenan, saboda muhimmancin tsaron da suka bayar a gari zuwa nan aka yi taron nan lafiya, aka gama lafiya. Mai girma kwamishinan 'yan sanda, saboda muhimmancin wannan abu da kuma tsaro, ya turo mataimakinsa, gashi muna tare da shi, ya turo manya-manyan jami'ai, amma sai da ya zo da kansa don ya gaya abu yake ciki, ya ake ciki. Shi ma na farin kaya, DSS, bayan ya turo manyan jami'ansa, shi ba ma ya gari, amma yana magana da su, me ake ciki, me ake ciki. To, an yi lafiya, an gama lafiya. Yanzu abin da ya rage illa mutane sun ji abin da ya faru, za su yi hukunci, za su yi ɗauka me aka yi, me aka yi, me aka yi, an dai ji. Ya kuma rage gwamnati ita kuma ta ɗauki matakin da za ta ɗauka. Amma mun tabbata, kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa, an gayyaci Malam Abdul Jabbar ya zo nan gurin cikin aminci, kuma za a mayar da shi gida cikin aminci in Allah ya. An gayyaci malaman nan cikin aminci, an ba ku mota kun taho, an ɗauko ku, za a mai da ku inda aka ɗauko ku cikin aminci.
An gayyaci 'yan jaridu, su ma sun zo cikin aminci, za a koma cikin aminci. Muna fata Allah ya wannan taro albarka. Allah ya sa wannan abin da aka yi ya zama wato mabuɗi na toshe wata kafa ta fitina, musamman ga janibin jagora annabinmu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi ƙarfin a taɓa shi. A wannan ya nuna cewa annabi shine annabi. Malamai ba za su haƙura ba, mutane ba za su haƙura ba, ko me aka yi wa annabi ba za a haƙura ba. Muna kuma ba da shawara a gwamnatance, idan za a yi magana a yi daidai da hankalin mutane. Mutanenka da kake magana da su, to ka yi magana daidai da hankalinsu. Kuma in abu ba zai amfanar ba, bai kamata a taho da shi ba. Da ɗan uwa Shak Malam Abdul Jabbar a ɗan uwa ne, ana tare, ƙani ne, ya tafi matafiyar malaman da suka gabata. Tun daga farko ake ta Buharin nan, ake ta Buharin nan, ake ta ko da distorted ko da hadisai marasa kyau a ciki, sun gani sun yi shiru tun daga zamaninsa har zuwa yanzu. Da yanzu ba mu shiga wannan matsalar ba, don fito da abu wanda yake a ɓoye ma ko an yi shi ba shi da amfani. Muna fata ku malamai iya bakin rigingimu na addini suna da tsauri. Rigingimun da suke tsakanin ku na Kadiriya, Tijjaniya, Izala, shi kansa Allah ya sa wannan taron da kuka yi kuka haɗe kanku ya zama wato wani mataki na a zauna lafiya. Ku iya harshen ku, ku yadda za ku jawo hankalin al'umma mu tafi mu gudu tare mu tsira tare. Allah ba mu zama lafiya. Muna godiya a madadin mai girma gwamnan jihar Kano da gwamnatin jihar Kano. Muna gode Sheikh Malam Abdul Jabbari da ya amsa wannan kira ya zo. Muna godiya ga kunzumin malaman Kano daga ɓangarori daban-daban da suka zo. Godiya ta musamman ga shi profesa da ya bar aikinsa ya kamo hanya ya taho. Muna godiya ga jami'an tsaro da suka zo. Allah ya tabbatar mana da alheri. Assalamu alaikum.
Rabbil alamin. Yau shine yawmal taqal jama'an, ranar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya fayyace tsakanin gaskiya da ƙarya. Kuma wannan rana da ake ta ƙoƙarin cewa za a zo za a tattauna, za a tattauna tsakanin waɗanda suke zaton cewa su bainal mashariki ne wa bainal magharibi. To alhamdulillah, Ubangiji ya nuna gaskiya cewa gashi an zo an zauna an tattauna, an bijirar da ƙadiyoyi waɗanda ake kai kuka ga gwamnati na wato batanci a wajen wa'azi ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda yake din yake zaton cewa yana da hujjoji. To yau an zo an zauna, an buɗe, an kawo littattafai. Alhamdulillahi, babu tambaya ɗaya da ya iya amsawa, babu ita ko ƙwaya ɗaya, babu wacce ya iya amsawa. Ya zama duk wannan abubuwa da yake faɗa ba a littafi yake ɗauko su ba, ra'ayin kansa ne, bakinsa ne yake juyawa ya malkwaɗa ya faɗa. Amma ya zo da littattafai da kansa sun kai 500, amma ya kasa buɗe ko guda ɗaya ya ba da amsa cewa gashi daga ciki ya kawo. Saboda haka wannan ba ƙaramar rana ce wato ta addinin Musulunci da aka samu ci gaba ba. Da fatan iyaye su san inda za su rinka tura 'ya'yansu karatu, wajen wani malami za su tura 'ya'yansu wajen karatu, musamman na addinin Musulunci, tunda aƙida ce ake koyarwa. Kakkaje a koya ɗanka aƙida fitsara, kai su inda za a koya masa sallah, ibada, azumi, zakka, haji, ba inda za a koya masa cin mutuncin mutane ba. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya
To malam, ko a sakan 30 me za a ce?
To abin da zan ce kawai, zan ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ga Allah subhanahu wata'ala, godiya da ya ba da wannan nasara, godiya ga malamai da suka tsaya suka jajirce, sannan na uku godiya ga mai girma gwamna da ya ba da wannan dama aka zo aka yi wannan zama. Yanda ya wannan kuma Allah ya ba shi ikon ya tsaya abin da ya kamata akan wannan matsala. Mun gode.
Na fito a ɓangaren zauren haɗin kan malaman Kano don wani abin da ya shafi a harkar suna koyi izala da ake cewa.
To gashi an gabatar da wayannan wato tattaunawa, wayannan abubuwa guda tara da kuka yi. Mai sauraro zai so ya san su.
Alhamdulillah, guda shida aka samu yi, ba su kai tara ba. Kuma kamar yadda masu saurare suka ji, an yi maganar danganawa Annabi sallallahu alaihi wasallam fyaɗe, auren da yi da matarsa na Safiya, an kira shi da fyaɗe, an yi wannan magana cewa a nuna inda hakan ya tabbata. Sannan an yi magana batun cewa wata mata ta zo ta ce tana sha'awar Annabi, kuma an yi batun cewa manzo Allah ya ga wata mata ya biya mata buƙata. An yi batun sifata manzo Allah da shan giya, an yi batun sifata manzo Allah da tsoro da cewa dan da duk irin waɗannan abubuwa haka har guda shida aka yi su ɗaya.
Kuma alhamdulillah, duk wanda ya halarci wannan guri ya ga yadda abu ya gudana. Na farko dai an sanya dokoki da tsari, kuma ta ɓangaren mu alhamdulillah ba wanda ya karya ko doka ƙwaya ɗaya. Can ɓangaren kuma kowa ya ga abin da ya faru.
To, maganan isnadi ko kuma matan na hadisi, yadda ake tantance shi, wani hanyoyi ne don ɗaliban ilimi su gane kuma su fitar da gaskiya?
Wannan abu ne dogo ai, fanni ne da yake mai zaman kanshi, kuma akwai rubuce-rubuce da yawa na malamai. Haka zai wahala a ce a wannan zama ce ga yadda ake yi, amma malamai sun yi bayani da
Nuna masa an buɗo littattafan nan kuma ya kasa nuna inda waɗannan maganganu suke. Wannan babu shakka abin godiya ne ga Allah subhanahu wataala. Na ɗaya, cewa wannan maganganun ba wanda ya jingina su zuwa ga Annabi idan ba shi ba. Abu na biyu shine waɗannan maganganu babu wani sahabi da ya jingina wa Annabi. Abu na uku shine littattafan nan da yake cewa maganganun suna ciki, ya tabbata cewa babu koda guda ɗaya cikin maganganun nan guda shida waɗanda ya jingina su zuwa ga wannan littattafai, ko dai Bukhari ko Muslim ko Muslim ne Imam Ahmad ko kuma littafi na Musnad na Imam Al-Hakim. Duka kowa ya ji cewa babu ko ɗaya a cikin waɗannan abubuwa da ya ambata, babu ko ɗaya a cikin waɗannan littattafai.
Ya ce fa ku ba shi dama a nan gaba ku zo ku yi ku da shi.
To, batun a bashi dama, kusan ai dama can ana bashi dama. Ni da nake magana, Kabir Bashir, na aika maka da takarda kusan shekara 2 baya ko 3, wanda shine ya bayi da yake amsa wannan takardar na rubuta masa wannan littafi na Izahatu Sitar. Sannan kuma still malamanmu da dama suna neman sa, Malam Alkasim yana neman sa, Dr. Rabi'u ya neme shi, ba adadi, kowa a cikin yana neman sa akan ya zo wani tattaunawa yake har ta kai ga dole aka lokaci. Kuma ƙofa a buɗe take, duk sanda yake buƙatar tattaunawa, babu shakka yana da lambobin mu, shine dole mu san lambar da za mu same shi. Idan mun